Wannan application ɗin zai taimaka maka wurin jin maganar mutane a lokacin da baka nan. A lokuta da dama idan muna tattaunawa tsakanin abokai, wani abu kan iya tasowa wanda za mu tashi, wanda kuma muna so mu ji yadda abin zai kaya. Ko kuma wani lokaci tsurkule kana tsarkin mutane suna yi da kai idan baka nan. Za ka iya ba wani daga cikin su waya ka riƙe maka, ka sa Bluetooth earpiece a kunnenka ka tafi. Abin da suke tattaunawa a lokacin za ka ji shi a kunnenka. Za mu ɗauko wani application a Play Store wanda ake kira da Sound Amplifier domin yin wannan abin. Yanzu zan tafi kan waya in nuna muku yadda abin yake dalla-dalla.
Bayan shigowar Play Store, za mu yi searching wani application wanda ake kira da Sound Amplifier. Gashi nan, shine wanda na yi searching da farko. Muna buɗe shi. Bayan mun buɗe application ɗin, zai kawo mana wuri kamar haka. Da settings guda uku: off, phone mic da phone media. Off kowa ya san off kashewa ne. Muna taɓa phone mic, zai kawo mana wannan settings ɗin. Za ku ga noise reduction. Ba ma buƙatar noise reduction saboda idan muka reducing noise ɗin za a sami issues. Wani lokaci idan ana maganar sosai, maganar ba za ta fito ba. Dole sai mun kashe wannan settings ɗin na noise reduction. Daga nan za ku ga akwai boost. Shi kuma boost, advantage ɗin shi shine abin da zai ƙara maka volume ɗin magana. Za ka iya ƙara ko ka rage shi. Idan ka ƙara shi, zai ƙara ƙarfin maganar yadda za ka ji ta a kunnenka. Sai na ƙasan kuma boost high or low. Shi wannan za ka iya tweaking ɗin shi yadda kake so. Sai na ƙasan boost high frequency. Boost high frequency shi kuma za ka seta ne yadda kake so sound ɗin ya dinga zuwa cikin kunnenka. Idan ka ga dama, za ka iya rarraba su, left daban, right daban. Shi wannan application ɗin an ƙirƙire shi ne saboda masu matsalar ji, ko kuma wani lokaci za ka samu wani bidiyo ko audio wanda sound ɗin shi yayi kaɗan. Za ka yi amfani da wani application ɗin wurin ƙara mai ƙara sosai yadda za ka ji sosai a kunnenka idan dai kana amfani da earpiece mai waya ko kuma wireless. Haka kuma za ka iya bari a hannun mutane a lokacin da kake so ka ji me suke tattaunawa a lokacin da baka kusa.